فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
Sai dai.
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Har ila yau.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, da ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, ya kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan littafi ko littafi tafsiri na tafsirin Qur'an al-Azim lil Atfal na Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz, alkhairin Allah ya kai masa. Wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damban Nisa, Allah ya ji kansa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zariya, jihar Kaduna, Najeriya. Yau ma ga shi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء. اللهم إنك تهدي من تشاء إلى صراطك المستقيم. اللهم اجعلنا في فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Idan ba a manta ba, karatu muna cikin Suratul Baqara, kuma karatu ya yada zango ƙarshen aya ta 61. Yau Laraba, 15 ga watan Muharram, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Za mu yi matashiya da farkon aya ta 62, da fatan Allah ya shige mana gaba. Innal ladina amanu wal ladina hadu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم
Ci majjana, bi ma'ana kyauta daga sama, ga musu manna da salwa. Amma suka yi butulci, suka ce sun gaji da wannan abincin, suna neman maɓuɓɓuga ƙasa ne. Kuma Allah ya ce, to kuna da abin da kuka roƙa. Shi Allah abin da ka nuna kana so shi yake baka, mai kyau ko mara kyau. Saboda haka wannan ya sa Allah ya jefa musu talauci da kaskanci saboda kafirce ma Allah da kuma kashe annabawan Allah. Wannan na daga cikin abin da ya sababar musu, domin kullum ne za ka saba ma Allah, to sabo na haifar da wani sabon, kamar yadda ɗa'a kuma yana haifar da wani ɗa'a, inda ya sa Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya tabbatar musu da kaskanci da wulaƙanci saboda saba ma Allah da ƙetare iyaka. To shine Allah ya koya da bayanin aƙidun Yahudawa da Nasara. Allah ya ce innal ladina amanu, Allah ya ce lallai waɗanda suka yi imani, wallazina hadu, da wayanda suka zama Yahudawa, wan nasara, da kuma nasara, wasabi'ina, da sabawa, man amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya yi imani cikin su da Allah da ranar lahira, wa amila salihan, sannan ya aikata aiki na ƙwarai, falahum ajruhum inda rabbihim. Allah ya ce to su ladan su yana wurin ubangijinsu, indiya hasa, wala khawfun alaihim, babu tsoro tare da su, wala hum yahzanun, sannan kuma ba za su yi bakin ciki ba. Kila mun fahimci wannan da kyau. Kenan me yake so ya nuna maka shine duk lokacin da aka ce ga sunaye ko kuma ga wani title da al'umma suka baiwa kawunansu, to ba shi Allah ke dubawa. A'a, imani da aiki da ƙwarai ba. Ga ma a cikin masallaci sunayenmu daban-daban, amma ba sunan Allah ke dubawa ba, jukkunanmu da jinsinmu yake dubawa. Abinda kada yake dubawa zukatanmu da ayyukanmu. Da haka kowace ƙungiya da ka sani haka Allah ke mu'amala da ita. In ka ce kai ɗan izala ne, to ba izalan Allah ke kallo ba. A'a, wani aiki kake kai, wace aƙida kake kai, me ka ƙudurce, me ka aikata. In ka ce kai ɗan ɗariƙa ne, ba ɗariƙan Allah ke kallo ba. Ɗariƙu suna da yawa. Ni ma daga nan zuwa gidana, ai na kama hanya za a ce na bi ɗariƙa. Ka kama hanyar gidanka, ka bi hanyar ɗariƙa, ma'ana ka bi ɗariƙa. Amma ba ita Allah yake kallo ba. Me yake kallo? Me ɗariƙa ke aikatawa, me ɗariƙa ta ƙudurci. Kila mun fahimci wannan da kyau. Dukkan waɗannan aƙidun, ai dama akan ce aƙida ne abinda aka ƙulla, ka ƙulla mai kyau ko mara kyau. Kila mun fahimci wannan da kyau. Shi yasa ga ya kawo mummunai, ya kawo Yahudawa, ya kawo Nasara, ya kawo Sabawa, amma sai Allah ya ce man amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, wa amila salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, falahum ajruhum inda rabbihim, ladan su yana wurin ubangijinsu, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro tare da su, sannan kuma babu bakin ciki tare da su. Mala ya fitar da wasu kalmomi guda uku a cikin aya. Ya ce hadu, da ya ce wallazina hadu, abinda ake nufi Shine dakhalu fil yahudiyya, su ne wanda suka shiga addinin yahudanci. Wa mutiba'i Musa alaihi salam, su ne mabiya Annabi Musa. Duk inda kaji ana magana Yahudawa, to ya zo kwakwalwanka mabiya Annabi Musa ne. Wa nasara, da ya kawo lafazin nasara, ai ittiba'i Isa alaihi salam, su ne mabiya Annabi Isa. In kaji an ce nasara, to abin da ake nufi kenan mabiya Annabi Isa. Nisbatin ila Nasira, ya ce ma'ana nisba ne na annasira, ƙaryatun bi Falasɗin, ya ce wata alƙarya ce a Falasɗin. Da wannan ne mahaifin me, nan ne mahaifin Annabi Isa. To da aka ce annasara, ya ce nisba ce na annasira. Ita kuma annasira ƙaryatun bi Falasɗin, wata alƙarya ne a garin Falasɗin. Asabi'ina, ya ce su kuma sabawa, ƙila hum qaumun, ya ce an faɗa a wani magana, hum qaumun, wasu mutane ne, haraju min dini yahud wan nasara wa abdatul mala'ika, su ne waɗanda suka fito a cikin yahudu da nasara. Su yan yawa ne. Sabawa wasu ɓangare ne da suka ɓalle cikin Yahudawa, sannan kuma wasu ɓangare ne da suka ɓalle cikin nasara, sai aka yi maja. Ko yanzu ai kasa ana samu, ko ba haka ba ne ba? Sai ka samu sun ɓanga sun balle, sun fito aƙidan Shi'a, amma ba su shigo sunna ba. Ila mun gano wannan da kyau. Sai su yi maja, sai su yi maja da 'yan bida'a, ko su yi maja da wasu rubabbun ahalin sunna. Yi samu ba mu ba maja, ko ba haka ba ne ba? Domin 'yan maja kowa da guntun kashi a tare da shi, bai fita gaba ɗaya ba, shi ma wancan bai fita gaba ɗaya ba, sai aka haɗa kan wata manufa. To shi kuma musulunci ba haka ba ne ba. A'a, shi ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kafa.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
To kaji musulunci kenan. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kunna ku imani, udkhulu fi silmi kafa, ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya. Da aka babu maja. Ai ka lura ko 'yan siyasa suka yi maja ba su cika karewa da abin arziki ba, saboda kowa ya jiro ne akan manufashi. Da ya ga manufan ba zai yiwu ba, zai balle. To kaga ai babu aƙida. Shi ko musulunci kana shigowa ne da manufan ka bi Allah, da daɗi ba daɗi, da kuɗi ba kuɗi, da lafiya ba lafiya, kai dai abin da kake so kawai, rabbana taqabbal minna, Allah ya amsa maka. Shi yasa Allah ya ce udkhulu fi silmi kafa. Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan. Allah ya ce kar ku bi hanyoyin shaytan. Khutuwat, hanyoyi, tsari na shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin, shi ya kasance maki ne a gare ku, kiyayya kuma ya fito karara. Dan haka sabawa su ne ‘yan maja, kharaju min dinin yahud wan nasara wa abadatul mala'ika. Sannan kuma me su ne wa abadatul mala'ika? Su ne waɗanda suke bautan mala'iku. Kun gani lokacin da yahudu sun bautata ma Uzairu, nasara sun bautata ma wa? Sun bautata ma Domin dukkansu sun ce Allah yana da me? Yana da ɗa. Allah ce zalika qawluhum bi afwahihim. Allah ya ce magana ne da ya fito bakunan su kawai. Inda shi Allah ne, lam yalid wa lam yulad. Bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Kila mun gano wannan da kyau. Yudahiruna qawlan ladina kafaru min qabl. Wannan magana yayi kamanceceniya da wasu kafirai da suka zo kafin su. Allah shi qatalahum Allah, Allah ya tsine musu albarka. Anna yufakuna, Allah ya ce ta yaya za su karkace ma wannan tsinuwa? Kila mun fahimci wannan da kyau. Saboda haka sai zama cewa su kuma sai suna bautan mala'iku. Kila mun gane wannan da kyau. Sabawa sai suka koma suna bautan mala'iku. Mala ya ce wakila an ci a sahihu, abin da ya fi inganci, annahum min jumlatin firqin nasara, cewa su sabawa suna daga cikin wani yanki ne na nasara. Su ne wanda suka ballo cikin nasara sai suka zama kuma mai sabawa. Kila mun fahimci wannan da kyau. Shi sa kullum da zaran ka saba ma Allah, to kai ma sai a saba maka. Da zaran ka yi tawariya, kai ma sai an ware maka. Shi sa kullum al'amarin addini ba abin da yake da daɗin haƙuri. A yi ta cuɗanya har a je gaban Allah. Man ka ce ka kasa haƙuri, bari ka balle ka kafa taka, kai ma sai an balle maka. Jama'an gano wannan da kyau? Kuma duk wanda ya balle sai ta ci shi, domin ya ƙi haƙuri. Shi addini gwagwarmaya ne, cuɗanya ne. Al-mu'min alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adahum khairun min mu'min alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbiru ala adahum. Mummunin da yake cuɗanya da mutane, su cutar da shi ya daure. Kila mun gano wannan da kyau. Su cutar da shi ya yi haƙuri, ya cije, ya share. Manzo Allah ya ce ya fi mummunin da baya shiga cikin mutane, bai cuɗanya da mutane, ya ware, ko kuma ya cuɗanya da mutane amma ba shi da haƙuri. Kila mun fahimci wannan da kyau. Yasa sai ka ƙi haƙuri da ɗan uwanka na addini, ka ƙi haƙuri da shi a masallaci, ka kuma yi haƙuri da ɗanka dole, ka yi haƙuri da matanka dole, ta gabza maka, ɗanka ya gabza maka, kuma ka ba shi abinci an jama. Ga ɗan uwanka na addini, da ka yi haƙuri da shi da ka samu lada. Ina mun fahimci wannan da kyau. Ba yadda za a yi ka ce wai za ka huta a wannan duniya. Ɗaya daga cikin magabata ya ce, za a fi zihinika thalathata ashiya. Ka sanya abubuwa uku a cikin kwakwalwanka ka zauna lafiya. Na ɗaya ya ce, la najata min al-maut. Ka sa a zuciyarka ba za ka tsere wa mutuwa ba, za ka zauna lafiya kawai. In ka san ba za ka tsere wa mutuwa ba, za ka yi ta aiki ta inda ran da za ta zo ta haɗu da kai, ran da za ta ɗauke ka, sai ka tashi a sa'a. Domin mutuwa na daga cikin abin da ke sa mutum ya gyara aiki. Na biyu cikin abin da za ka sa a cikin kwakwalwanka, la rahata minar duniya. Babu mutuwa wannan duniya. Ya Allah bai halitta ba. Innamar rahata min aljanna, innamar rahata min aljanna wa aljanna. Hutu yana ga aljanna ne, yana ga 'yan aljanna ne. A nan wai ka huta bai yiwuwa. Duk inda ka zauna sai an taɓa ka, sai an jarraba ka. Jarabe ka da ɗanka, da matanka, da maƙwabcinka. Haka ne kuma haka ne?
Da talauci da lafiya da gidan da kake ciki ma sai a jarrabe ka. La rahata min ad-dunya, babu hutu a duniya. Na uku ya ce wala salamatu min kalamin nasi, ba ka kuɓuta daga maganganun mutane. Wai duk duniya a haɗu a ce wai an yabe ka, ƙarya ne. Ridan nasa ba ya tana tuna. Duk duniya a ce sai kai, ƙarya ne. Sanda dubu suka ce sai kai, 1,100,000 da miliyan ba iyaka suna ba sai kai ba. Ka gan ka gane haka, sai ka koma zuwa ga Allah. Jama'a, gane wannan da kyau? Malai ce Allah subhanahu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari annal mu'minina min hadhihi al-umma, cewa masu imani daga cikin wannan al'umma, wal yahudu wan nasara, da Yahuda da nasara, wasabi'ina da sabawa, man amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, wa sadaqu rusuluhum, sannan suka gaskata manzanninsu, fa inna lahumul ajrul azim, su a tare da su akwai lada mai girma, wal amnu, sannan akwai aminci. In dai za ka yi imani da Allah, ka gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya sanya maka aminci, ya sa maka zaman lafiya, ya sanya maka kwanciyar hankali. Kila mun gane. Wa amma man kafara minhum billahi wa rasulihi wal yawmil akhir, amma wanda ya kafirce a cikin su, ya kafirce ma Allah, ya kafirce ma manzannin Allah, ya kafirce ma ranar lahira, fa huwa bi dhiddi hadhihi al-hal, shi kuma yana da kishiyan wannan hali. Kila mun gane wannan da kyau. Fa alaihi al-khawf wal hazan, a tare da shi akwai firgici da razani da bakin ciki. In dai za ka saba ma Allah, za ka saba ma manzan Allah, sai an ganka wani firgicece firgitacce, sai an ga wani motsatsen motsatse. Ila mun gane wannan da kyau. Sai an ganka kullum cikin damuwa, saboda asbab na jin daɗi ba yana ga yan canji ba. Asbab na jin daɗi ba yana ga sutura ba. Asbab na jin daɗi ba yana ga yawan yaya ba ne. Asbab na jin daɗi ba yana ga matsayi ba ne. Asbab na jin daɗi ba yana ga manya-manyan ababen hawa ba ne. Asbab na jin daɗi ba yana ga gidaje ba ne ba. Meye asbab na jin daɗi? Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha, duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace, wa huwa mu'min, sharadi yana da imani, Allah ya ce fa lanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. In dai ka ganka cikin walwala kullum, to wallahi imani ne da aiki da ƙwarai. Amma da ka ganka kullum cikin damuwa, to matsalan aiki ne. Jama'a, mun gano wannan da kyau. Ya ce fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun, sannan za mu saka musu aikin su da mafificin abin da suke aikata. Shi yasa ma da ya faɗa, ya ce amma wanda ya zo da akasin haka, ba imani ba aiki da ƙwarai, to yana da akasin haka, shine tsoro da baƙin ciki. Wasahi ya ce abin da ya zama yafi inganci, anna hadha al-hukm bayna hadhihi ad-dawa'i, cewa wannan hukunci ne ke tsakanin wayannan bangarori, min haythu hum, na ɓangaren su ne, la bi nisbati ila imani bi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba yana magana ne akan imani da Annabi Muhammad. A'a, fa inna hadha ibara anhum qabla bi'sati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi wannan labari ne kafin aiko manzon Allah. Qultu, ya ce sai na ce, amma ba da bi'sati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma bayan aiko manzon Allah, fa kullu man lam yu'min bihi, duk wanda bai imani da manzon Allah ba, cikin Yahudawa, cikin Nasara, cikin Sabawa, Fa huwa kafirun muhalladin fin nari, shi kafiri ne, in kuma ya shiga wuta zai dawo. Ita ayar tana bayani imani da Allah na Yahudu, bayan ya yi imani da Allah, to dole kuma sai ya yi imani Annabi Musa manzo Allah. Bayan Nasara ya yi imani da Allah, sai ya yarda Annabi Isa ne manzo Allah. To amma wannan kafin aiko manzo Allah. Ana aiko manzan Allah kuma, to kowane ba Yahudi sai ya bi annabi kawai, kowane ba Nasare sai ya bi manzan Allah. Yanzu Annabi Musa idan ya dawo, ba Attaura zai riƙe ba, ba da Attaura zai ibada ba. Annabi Isa in ya dawo, ba da Injila zai aiki ba, ba da Injila zai yi ibada ba, da Ƙur'ani zai ibada, Ƙur'ani zai riƙe, sunnan manzan Allah zai riƙe. Ba wani mutum ba Yahudi ko ba Nasare a yau da zai ƙi bin manzan Allah face sai ya shiga wuta. Gina mun gano wannan da kyau. Shi yasa ya ce fa kullum man lam yu'min bihi, duk wanda bai imani da shi ba, fa huwa kafir, shi kafiri ne, mukhallidun fin nari, in ya shiga wuta sai ya dawwama. Qala ta'ala, Allah ya faɗa, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan
ومن يبتغ غير الإسلام دينا
falan yuqbal min.
فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Sake maimaitawa, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ta'ala ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya kagi wani addini aka san musulunci. In an ce musulunci shine abin da ya zo ta harshen manzon Allah. A yau ne, jiya ne, gobe ne, jibi ne, Allah ya ce falan yuqbala min. Allah ya ce ba har abada ba za mu ansa masa ba. Wannan al'umma ba ta da wanda za ta bi, ba ta da abun koyi da zai bulle mata sai manzon Allah. Allah ya ce wa huwa fil akhirati min al-khasirin, a lahira yana cikin hasara. Ashe ya kamata hankalinka ya dawo jikinka. Attaura saukakkiyar littafi daga Allah, Injila saukakkiyar littafi daga Allah. Yau da za ka bi Allah da Attaura sai ka shiga wuta. Da za ka bi Allah da Injila sai ka shiga wuta. To ina da za ka bi Allah kuma da surkulle? Kila mun gani. Kawai wani mutum ne zai zo ya ƙaga ya baka, kuma ya ce maka za ka shiga aljanna. Ya rena hankalinka, baka da hankali. Da rana tsaka aka fara. Wallahi ni ban taɓa ganin wanda hankalinsu baya aiki irin yan bid'a ba. Mala da rana tsaka kawai an raina ka, a siyo abu a baka, a ce ga yi nan kuma wai in ka riƙe ka dace. Gaskiya yan bid'a hankalin ku baya aiki. Kana gani ba a watan Ramadana aka ce ga bikin tattakin takalmi. Haka ne kuma haka ne? Ba rawancan ba ba a yi ba. Billahi lazi an raina muku hankali. Wanda baka kai nisa bara wancan bara ba azumin bara ba a yi ba. To yanzu wa'inda ba su yi wannan tattakin ba suna ina? Sai ni yau na ce ba zan yi ba, ka ce maƙiyin annabi. To ko maƙiyan annabin suna da yawa. Wanda da yawa wa'inda suka yi azumin bara suka mutu ba su yi ba. Kuma wallahi da su a gidanku, da su a unguwanku, kai a cikin iyayenka akwai su.
'Ya'yanka akwai su, 'yan uwanka akwai su. Kuma ka kalle ni ka ce wai dan ban yi tattakin wannan takalmin ba, wai ni makiyin annabi ne. To kaga makiyin annabi na da yawa. Wallahi babban bala'i da bid'a ke sababarwa shine cinye hankali. Tana cinye hankali da tunani gaba ɗaya. Ila mun fahimci wannan da kyau. Sai ga mutum gashi dai a riga, amma walin jinuni fununi, motsatse ne kawai, ya bugu. Ila mun gani ya sha bid'a. Wallahi malam, gumma ka sha giya da ka sha bid'a. Gumma ka zama ɗan giya wallahi da ka zama ɗan bid'a. Ila mun fahimci wannan da kyau. Domin ɗan giya zai sha ne ya bugu, ɗan anjima ya sako, iyakan ka ce ka bayar. Shi ko ɗan bid'a yana tuhuman annabi ne, bai yana zagin annabi ne. Yana zagin annabi ne, yana cewa ga wani abu mai kyau amma annabi bai kawo mana. Wallahi shi ne abin da yake faɗi. Kaga shi wancan ta taɓa mishi hankali, shi kuma wannan ta taɓa mishi zuciya. Shi sa komai nashi sai ya dame shi. Kai ma Allah godiya da ka zama Ahlus sunna. Inda wasu 'yan canji ma, to malaminka da ya sa ka gane sunna, je ka bashi. Jama'a, gane wannan da kyau. Allah ya ce wa bil akhirati min al-khasirin, lahira yana cikin hasara. Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce:
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah ya ce wa idza akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka ɗauki alƙawarin ku ya ku Yahudu. Wa rafa'na fawqakum at-tura, sannan muka ɗaukaka dutse, muka ɗaga dutse a saman ku. Ce khudhu ma atainakum bi quwwa, ku riƙe abin da muka zo muku da shi da ƙarfi. Wadhkuru ma fi, sannan ku tuna abin da yake cikin sa. Ma'ana ku wasu da abin da ke cikin littafin nan ba, la'allakum tattaquna, ko kuwa zama masu takawa. Ila mun gano wannan da kyau. Ma'ana Yahudawa kullum ana magana masu busasshiyar zuciya, kanga masu kangare ma Allah, Yahudawa ne. Su shiga cikin gari ne suna masu sujada suka ƙi. Shi ne Allah ke ba da labari kamar yadda za mu cikin tafsiri. Ya ce misa ga kuma ai misa al'adul mu'akkad. Ya ce misa shine alƙawari tabbatacciya. Ad-dur shine jabal ma'ruf, shine wani dutse ne sananne bi Dur Sina, wanda yake Dur Sina. Wa huwa alladhi kallama Allah alaihi Musa alaihi salam, shine dutsen da Allah ya magana da Annabi Musa. Kila mun gano wannan da kyau. Ai Allah ya rantsa da shi, Allah ya ce wattin wazaitun.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين.
Allah ya ce wattin wazaitun, ina rantsuwa da attin da zaitun, wa tur sinin, da dutse mai albarka, shine dutsen da Allah ya magana da Annabi Musa, wa hadha albalad al-amin, da wannan gari amintacce, shine Makka. Shi yasa malamai suka ce Allah ya rantsa da annabawa guda uku a cikin wannan sura na Attin. Attin wa zaitun, tin da zaitun ba inda ake samun su sai Falasɗin.
Falastin kuma shine mahaifin Annabi Isa. To kamar Allah ya rantse maka da Annabi Isa. A Turi Sinin, dutse mai albarka, dutsen da Allah ya magana da wa Annabi Musa, kamar Allah ya rantse maka da Annabi Musa. Wa hadha albalad al-amin, da wannan gari amintacce Makka, kamar Allah ya rantse maka da Annabi Muhammad ne, kuma dukkan suna cikin ulul azmi min rusul. Kila mun gane wannan da kyau. Bal ya ce bi quwwa ai bi jiddin wani sha. Ya ce kuma ta na kun bi quwwa ai ku karɓa bi quwwa ai bi jiddin, da ƙarfi, wani sha da nishaɗi. Shi saƙon Allah na son ka karɓe shi. Da Allah ya ce aikace to kawai. Kila mun gane wannan da kyau. Ina ganin Annabi Ibrahim. Allah yana cewa yi kaza, yi kaza, yi kaza. Sai da ya ƙirga mishi abubuwa guda 10 kuma ya cika su. Wa idhibtala Ibrahim rabbuhu.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما.
Na'am.
قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهد الظالمين.
Allah ya ce wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin, ka tuna lokacin da muka umarci awa Annabi Ibrahim, muka jarrabi Annabi Ibrahim da wasu kalmomi. Allah ya ce ba a tamma kunna, sai ya cika su. Ciki ya yanka ɗansa ya kuma je zai yanka. Ciki ya makan shi kaciya shekara 80 ya kuma je ya yi. Saboda ita umarnin shi umarnin Allah gaggawa ake da ka karɓa kawai ka aiwatar. In ka ce saufa saufa, ƙila kan kai ka mutu. Ƙila mun gane wannan da kyau. Daman da kake da shi kawai amfani da shi. In ka ce ƙila sai an jima, ƙila ka mutu, hisabi za sai daga jana tashi tashi. Kana tashi kawai sai ga mala'ika ne, mala'iku ne kawai sun zo tambayar ka a kabari. Kun fahimci wannan da kyau? Shi sa ake son gaggawa in dai wurin zartar da umarnin Allah ne. Yasa da maza Allah ce gobe zan ba da tuta ga wani mutum mai son Allah da manzan Allah. Allah zai ba da buɗe hannunsa. Sabai suka ce haka suka kwana da buri. Sai na Umar ya ce ban taɓa burin shugabanci ba sai rana. Haka sahabbai ke ɗaga wuyoyinsu ko ta faɗa kan wani. Sai maza Allah ce na Ali bin Abi Talib, aka ce yana gida yana fama da ciwon ido, ce a kira shi. Yana zuwa ya mashi addu'a. Ido ya warke, ya miƙa mashi tuta. Ya ce tafi ka yaƙe su, yana karɓa sai ya kama tafiya yana akan me zan yaƙe su. Tunda ce tafi kai me ka yaƙe su. In kai ne zaka tsaya ka tambaya to akan me zan yaƙe su, a lafazin tafi ai me umarni ne, to sai ne fara tafiya sannan sai ce akan me zan yaƙe su. Jama'a gano wannan da kyau? To haka ake so umarnin Allah ana so a karɓe shi da ƙarfi ne. Tawallaitum ya ce ai tawali ai i'rad an shay shine kau da kai ga wani abu. Ya ka ce tawallaitum bi ma'ana juya baya shine shan ƙanshi. A ce yi kaza ka ringa ganin anya to ka san ka hallaka ba. Zo ka yi kaza, Allah ya ce ka yi kaza, ka fara shan ƙanshi a gidan Yahudi ne. Kun gane wannan da kyau? Malai ce kullahu ta'ala, Allah madaukakin sarki yana faɗi. Mudhakkiran bani Isra'ila, yana tunasar, yana tuna ma bani Isra'ila ma ahada alaihim min Uhud, abin da yake kansu na alƙawari. Wal muwasiq bil imani bi, sannan kuma da suka bi ma'ana imani da shi. Wahdahu la sharika lahu, shi kadai ne bai da abokin tarayya.
Wattiba'u rusulihi, sannan kuma yayi alƙawari da su ba za su bi manzanninsa. Kowa wannan shine alƙawarin shi tsakanin shi da Allah. Ka san wannan imani, sannan kuma bin manzan Allah. Kowa alƙawarin ke. Kullum kawai hisabin ka da ma'aunin ka ya zama wannan: ya matsayin imani, mai ka kudurta? Kila mun gane, shigege ya shigo ka, to zai maka damejin lahira. Kila mun gane, bida'a ta shigo ka, za ta yi maka damejin hisabi. Ma'aunin kenan. Wallahi malamin, kullum damuwar mu kenan. Ka shirka ya shigo, ka shirka ya shigo iyalan, ka bida'a ta shigo mu, ka bida'a ta shigo iyalan, kar ta shigo cikin al'umma. Kila mun gane wannan da kyau. Domin ba haka ba, kana wayan gari za ta kwashe ka, kai ka koma kuma kana mata, kana mujamala. To daga nan ka bari kuma Allah ya tsare mu. Kila mun gane wannan da kyau. Ya ce wa habar ta'ala annahu lamma hada alaihim mithaq, sai Allah ya ba su labari, ya ba da labari cewa yayin da suka karɓi, suka ɗauki alƙawarin nan, rafa aljabala, sai Allah ya ɗaga dutse fauqa ru'usuhum, a saman kawunansu, liqirru bima a ko bima ahadu. Yace domin su tabbatar, liqirru bima uhadu alaihim, su tabbatar da abin nan da suka yi alƙawari da Allah. Wa ya'khuzuhu bi quwwa wa imtisal, cewa su riƙe shi da ƙarfi, wa imtisal, sannan kuma da ainihin da ƙarfi da kuma kwaikwayo. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, wa idin
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah ya ce wa idh nataqna jabala, suna lokacin da muka ainihin ɗago dutse fawqahum, saman su, ka annahu zillatun, Allah ya ce kaman wani girgije. Wa zannu, muka ce wa zannu, sai suka yi yaƙini, annahu waqi'un bihim, cewa wallahi in ba su cika wannan alƙawarin, Allah zai turo musu da dutsen. Allah ya ce khudhu ma atainakum bi quwwa, shi ku riƙe abin da muka ba ku da ƙarfi, wazkuru ma fihi la'allakum tattaqun, sannan kuma ku wa'aztu da abin da ke cikin sa, ko kuwa zama masu takawa. An ce su shiga suna masu sujjada, sai suka ƙi sujjada. Ina Allah ya ce to ko ku isa ba. In Allah ya so ka bi shi, dole sai ka bi shi. Ya Allah, dole sai ka yi shi. In Allah ya so, dole sai ka yi sallah, sai ka yi. Lokacin sallar na yi, sai ya hura iska a goshinka, kai malolo. Ilimin gani, sujjadar sallar subahi guda huɗu ne, kowane guda ɗaya sai ka yi sujjadar sai ya rinka sauka. Kana sallama ka san ce gaba ɗaya. A kana son kai kyau ko ba haka ba? Wallahi ne sosai ka yi. Ba ga shi kana wani ibadar karhan ba. In ka ji fitsarin ka isa ka kai, Liyasma'u, domin su ji. Yace qala Suddi, falamma abau an yasjudu, yayin da Yahudu suka yadda su yi sujada, amara Allahu jabala, sai Allah ya umarci dutse an yaqa alaihim, da ya auko musu kawai. Fa nazaru ilayhi, sai suka yi dubi suka ga dutse ba zai durmushe. Wa qad gashiyahum, haqiqa gashi ya lulluɓe su. Fa sakatu sajada sujada, fa sajadu ala shakki, sai suka faɗi suna masu sujada. Amma tsinannu kun sani, sai suka yi sujada da gefen fuska. Wadan an ce ka nemo kangararre, ka nemo yau. Shi fa yana ganin ina ya fi ƙarfin ya bi Allah. Kun gane wannan da kyau? Wa nazaru bi shakkil aha, sai suka yi sujada da gefe, sai suna kallon dutsen da me da ɓangare gefen na gaba, suna kallon dutsen suna sujada. Farahimahumullah, sai Allah kuma ya tausaya musu da haka. Faka shafa anhu, sai Allah ya yi musu. Allah mai tausayi. Ku yi ba su yi ba, domin aka ce ka yi abu ba ka yi yadda kake so ba, ka yi yadda Allah yake so ba, to ba ka yi ba. Amma da wannan din Allah ya ce ku ci tsiyan dan an jima kila ku yi dawo. Shi Allah baya so ya maka azaba. Shi ba irin mutum ba ne, mutum ne zai more shi, ai na gaya mashi magana yau, wallahi a haɓa yau ai ne mai wankin babban bargo. Shi ko Allah ma yuf'alillahu.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Allah ya ce ma yuf'alillahu bi azabikum, me Allah zai ne muku azaba? Allah ya muku azaba, me zai ji? Allah ya ce in shakartum wa amantum, in ku gode ma Allah kuka yi imani, Allah ba zai muku azaba. Kila mun gane wannan da kyau. Wa nazaru bi shakkil aha farahimahumullah faka shafa anhum, sai Allah ya yi musu. Faqalu, sai ce wallahi, faqalu, sai suka ce wallahi mun rantse da Allah, ma sajdatuna ahabbu ila Allah min sajdatin kashfu bi hal azab. Ai ba ma wata sujjada da Allah ya fi so irin sujjadan da muka yi Allah ya yi mana azaba. Kaji matsiyata. Ilimin kan da kyau. Wai sujjadan da suka yi ba su bai ba yadda ake so ba. To ai ma a duk duniya babu ma sujjadan ta kai wannan.
Ai tunda an yaye musu shi.
Ne ya musu azaba. Yahudu tuba ba sun kasa gane akwai istidraji. Shi Allah ka ƙi, sai ce to bari wanda Allah an jima ka gyaru, in baka gyaru ba kuma ta lala. Haka ne ko ba ka ne? Kuma abin da zai faru da su kenan. Fahim yasjuduna kadhalik, sai suka koma irin sujjadar su kenan da gefen fuska. Ko kai kake sujjada da gefen fuska, to sujjadar Yahudu kake yi. Allah ya ce wasu ma fihi, ko wa astu da abin da ke cikin littafi, la'allakum tattaquna, ko ku zama masu takawa. A shi cikin abin da ke sa ka samu takawa, ka samu katangan ƙarfe, shine takawa, shine wasuwa. Duk inda ake wa'azi ka zauna. Da ka guji wa'azi, to tsiya sai ya bi ka a gadon baccinka. Fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha.
فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Minti alladhi yasla nara. Allah ce fadhakkir in nafa'ati dhikra, kai wa'azi inda wa'azi zai amfani. Ina ne wa'azi ke amfani? Yana mai imani. Sai zakar mai yakhsha. Allah Sannu mai jin tsoron Allah zai wasu. Wa ya tajannabu al-ashqa, dan wuta mara arziki shi ke gudun wa'azi. Ya irin masu gudu su gudu ɗin nan. Yana mun gane wannan da kyau. Su ba su da gaba ɗaya, in dai wa'azi ne a, in dai karatu ne a. To wallahi ga ka sakankance da shi. An yi zama maka ma'aunin tafiya da kowa, ko a masallaci ne, bai zaman karatu ne, to kaka sakankance da shi, kaka amintu da shi. Ba shi ba makaranta, kar ka amintu da shi. Ba ta ba makaranta, kake amintu da ita. Duk hajan shaidan za ta ɗauko, duk hajan shaidan zai ɗauko. A cikin abin da ke warware kalmar shahada na 10, akwai abin da ke warware kalmar shahada guda 10 na waƙidar Islam. To na 10, jahilci, al-irada an dinin lahi la ya ta'allamu wa la ya'malu bi, shine kau da kai ga addini, mutum bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Ai sai ka sani za ka yi aiki, ko za ka yana ta dambarwa ne. To irin wa'annan kasa ishe ka kallo. Ya abin da aka ce ka kau da kai. Khudhul afwa wa amru bil urf.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Allah ya ce khudhul afwa, Allah ya ce ka riƙi yafiya. Kila mun gane wannan kyau. Ga mutumin da kuka samu saɓani da farko kenan. Mutane kashi uku ne a duniya wurin mu'amala. Na farko shine wanda kuna tare amma ba ku jituwa, to wannan kai ta yafe mishi, domin ba za ku haɗu ba. To da abin da ya ba kawai ka kau da kai, ka yafe. Na biyu shine wanda kun haɗu ra'ayinku ɗaya, wa amru bil urf. Don kuka da kace kaza na da kyau, kaza baya da kyau, ku ta amru bil ma'ruf. Na uku shine jahilin gari. To shi kuma warin an jahili na ka kau da kai gare shi, ba ka da lokacin shi, saboda zai maka dameji. Mutum ne ya fada a kashi, in ka je ciro shi, me zai faru? Eh? Zai bata ka. Za ka yi ta sa dubarbaru ne, ko da ka ɗauko shi lafiya lau, sai ka rinka lafiya kana haka, ko ba ka ba? Ce an yi na shiga cikin mutane za a je na ɗoyi. Jahili ke. Imam Shafi ya ce, nakan yi muhawara da mai ilimi in kashe shi, amma jahili yana kashe ni. Aka ce me yasa? Ce saboda shi bai da ma'auni. A ratatatatata ne. Maganar shi ba a ilimin gano da kyau. Mai ilimi kuma shi ke da ma'auni. To da ka gan shi, wallahi ni ma'auni na da kowa ke. Ilimin gane shi za ba ka ji na da hanya da kowa. Ina ganin ka cuso kai sai ga ya kake. Ilimin gane. Can ne bari in yafe maka in yi gaba, nan ne yayi kaza kaza bayan kyau, nan ne maka gudu. Saboda umarnin Qur'ani kenan, wa a'rid anil jahili, ka kauda kai. Jama'a gano wannan da kyau. Shi yasa ce wasu ma bi ko asali abin da ke cikin shi la'allakum tattaquna, ko kwa zama masu takawa. Ai tadabbaru, ku yi tadabbarin sa, Mutum Allah subhanahu wataala ya ƙi yin masa azaba, akwai bin annabi, akwai istighfari. Shi sa da annaba sun zo sai su ce ku roƙi gafarar Ubangiji saboda abin da ya wuce, ku zo kuma mu tafi. Shi ne amfani da ce ma kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim.
ما كان الله معذبهم وأنت فيهم، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Allah ya ce ma kana Allahu mu'adhibahum, Allah bai kasance zai musu azaba ba, wa anta fihim, matukan kana cikin su. Matukar wannan al'umma za ta bi annabi, Allah ya ce ba shi ba azabtar da ita. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum, Allah bai kasance zai musu azaba ba, wa hum yastaghfiruna, alhali suna roƙon gafara. Kila mun ga wannan da kyau, Allah ya tsare mana imani. Sai mu tsaya a nan. Inda makaranta ne Allah shi ba mu ladan kuskure, Allah shi ba